Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan yin da na sanin marawa Muslim Muslim ticket baya da majalisar koli da ke kula da harkokin shari'ar musulunci ta yi a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Yanzu haka jagaban ya yi wata ganawar sirri da mambobin majalisar domin tattauna muhimman batutuwa da ke da alaka da makomar Najeriya. Yayin da gwamnatin tarayya ke ganin daina biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda ita ce hanya ɗaya tilo ta kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane. Shi kuwa sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce matuƙar ba a kyautata wa jami'an tsaron ta hanyar wadata su da kayan aiki tare da biyan su isasshen albashi ba, to amma cire sa ran ganin ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce daga yadda al'ummar Najeriya ke ji a jikinsa a yanzu ya ishe su ma'auni na rarrabe baccin makaho tsakanin mulkin gwamnatin APC da kuma na jam'iyyar PDP. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Ga duk wanda ke bibiyar kafafen yada labarai da shafukan sada zumunta a ƙasar nan, zai yi wuya a wayi gari bai ci karo da labarin 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane a sassan da ke arewacin ƙasar nan ba. Kai a wasu lokutan ma sai sun kashe na kashewa kafin su yi awon gaba da waɗanda suka sace cikin dokar daji. Matsala ce da ke ci gaba da mamaya a yankin har ma da wasu sassa da ke birnin tarayya Abuja, wanda kuma gwamnatin tarayya ke ganin ci gaba da biyan kuɗin fansa domin karɓo mutanen da aka yi garkuwa da su shi ke ƙara ta'azzara aikin 'yan ta'addan. Ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar ke bayyana hakan yayin taron majalisar zartarwa da ya gudana a Larabar da ta gabata. Har ma yake cewa matuƙar aka daina biyan kuɗin fansar, sannan a hankali ayyukan masu garkuwa da mutanen zai zama tarihi. Hujjar ministan kuwa a cewarsa bai wuci ganin yadda shugaba Tinubu ya baiwa hafsoshin tsaro dukkanin goyon bayan da ya kamata na kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar ba. Amma abin takaici shine har yanzu mutane sun ki bada haɗin kai wajen bijirewa umarnin 'yan bindigar. Bayan kuma ana sane da cewa haramun ne a dokar ƙasa a biya kuɗin fansa akan duk wani mutum da aka yi garkuwa da shi. Shi ma dai takwaran ministan tsaron, wato ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, ya ce shirin su yayi nisa wajen magance matsalar kashewa da yin garkuwa da mutane da ke ƙara yin kamari a yankin ƙaramar hukumar Buhari. Wikin na shan wannan alwashi ne yayin wani taro na masu ruwa da tsaki da ya gudana tsakanin al'ummar yankin a jiya Laraba. Yana mai cewa shugaba Tinubu ya amince da samar da dukkanin kayayyakin da jami'an tsaro ke buƙata domin shawo kan matsalar tsaro a yankin Abuja baki ɗaya. Ministan bai gushe ba har sai da ya jan kunne ga mutan Abujan kansu guji amfani da kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta wajen bayyana halin da suke ciki tsakaninsu da 'yan ta'addan da ke kai musu farmaki ko kuma neman taimako domin biyan kuɗin fansa, wanda a ganin ministan hakan na ƙara wa 'yan bindigar ƙwarin gwiwa na ci gaba da ayyukansu na ta'addanci. Batun ministan birnin tarayya Abuja dai tamkar wani martani ne na shirin biyan kuɗin fansa domin kuɓutar da waɗansu mata shida 'yan gida ɗaya da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Buhari a ranar 5 ga watan Janairun da muke ciki. Har ma aka jiyo tsohon ministan sadarwa Farfesa Ali Isa Pantami na yin albishir ga samun wani abokinsa da zai biya naira miliyan 50 domin fanso 'yan matan, wanda kuma daga bisani aka samu labarin 'yan bindigar sun halaka ɗaya daga cikin 'yan matan mai suna Nabiha. Sai dai kuma duk wani cece kuce da ake akan yadda za a shawo kan matsalar tsaron, akwai masu ganin cewa matuƙar ba a kyautatawa ayyukan jami'an tsaron ba, ba za a taɓa kaiwa ga biyan buƙata ba. Cikin masu wannan hange har da sanatan kudancin Kano Malam Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda a cewarsa akwai waɗansu manyan matsaloli da ya kamata a ce gwamnati da al'umma sun mai da hankali a kansu kafin ma a kai ga fara tunanin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan.
Matsala ta farko ni a ganina na raba su biyu. Da ta farko, Ta kusa-kusa da ta babbar. Ta kusa-kusa ita ce halin da jami'an tsaron suke ciki, welfare ɗinsu, ma'ana jin daɗinsu, yawansu, kayan aikinsu, structure su ga baki ɗaya na jami'an tsaron. Abu ne da dole sai mun tsaya mun duba shi in dai muna so. Dukkanin waɗanda ake turawa su je su yi aikin nan, misali zan ɗauko daga farkon waɗanda su ne a gaba, kamar daga ofishin DPO shine har sama.
Ɓangaren 'yan sanda kenan.
A ɓangaren 'yan sanda. Ai 'yan sanda su ne farkon mutanen da wannan alhakin ya sauka a wuyansu. Amma tsarin ya kaskantar da aiki har ma ta kai magana ta gaskiya ba aikin ake ba. Kawai su ne dai saboda wani dalili suka ba da rayuwarsu, a haka suke ci da ƙarfi. Misali, ka ce daga Kano nake ko?
No.
Yanzu a Kano muna da DPO kusan guda 60. Duk cikin DPO ɗin nan ka tambaya DPO nawa ne yake da overhead cost, running cost a office ɗinsa, wanda da shi ne zai yi amfani wajen kuɗin gudanarwa, wajen neman information, wajen shan mai a motarsa, wajen gyaran motarsa, wajen duk abin da zai duk ƙananan hukumomin local government ɗinmu 16 da suke Kano ta Kudu. Na san ƙaramar hukumar da muna yin yaƙin neman zaɓe, na ga DPO ɗin yana bin mu a daidaita sahu. Wannan tanidi muka yi wa su jami'an tsaron a wannan aikin, babu mota, babu babur, babu kuɗin mai, babu kuɗin gyaran mota, ba kuɗin neman information. Albashi kawai suke karɓa, babu sauran wasu allowances. Ka kalli albashinsu da sauran welfare ɗinsu duk babu. Wannan abin ba ƙaramin matsala ya janyo mana ba. Na biyu, idan yanzu nan aka ce an zo an kai joint patrol team ko kuma irin wanda ake kaiwa yanzu task force, yanzu nan haka a Kano ta Kudu duk gashi nan da ni da influence ina tun daga Rogo har ta kai duk mun sa an kakkai wurare daban-daban. Wa ke ɗaukar nauyin su? Irin wayannan matsaloli suna nan da yawa. Ba dukkanin complaint ɗin da suke mana cewa wuraren namu a Kano ta Kudu ba sa iya shiga da motocinsu domin sai da babur. Ina babur ɗin yake? Waye zai saya?
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa. Sanatoriya ce da ɗaliban ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure ke cin gajiyar tallafin wakilin yankin a tarayya Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda aka je kwamitin ba da tallafin ƙarƙashin jagorancin sakatare Alhaji Dauda Bala Mai Nama Rano ya sauka a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Ya dubi yanayi da halin da ake ciki, tunda da an bashi figure ne na mutum 50 da wani abu, amma ya zo mutum 80, wanda a can baya kamar na bayar da waɗannan gaskiya ba mu samu wannan yawan adadin na baya da aka je aka yi ba. Amma kamar yadda na faɗa, duba da muhimmanci na ita makarantar da kuma ku ɗaliban, shine ya amince iya da cewar abin duk da ya bayar a wancan na baya 50-50,000 ga kowane ɗalibi, ya amince ya ba da kuɗi naira miliyan 4 na mutum 80 ɗin nan. Mun to da shi kuma da izinin Allah duka wanda yake gurin nan za mu ba shi kuɗin shi. Shi Abdulhadi za mu zauna za mu yi da shi. Idan mun gama, idan akwai wanda muka samu matsala, idan akwai ɗaliban da waɗanda suke a can bayan waɗanda ba su shiga ba, to za mu karɓa bayan mun je mun gaya masa mun yi kaza, ragowar sauran ɗaliban kuɗin nan ba tura mai masa da shi za mu ba, waɗanda ba su samu waɗanda ba su za mu yi amfani da su mu ba su.
Da kammala waɗannan kalamai na Alhaji Dauda Bala Mai Naman ne kuma sai guda cikin ɗaliban Shamsu Sa'idu Barkum ke yin godiya. Amma fa sai bayan ya kalmashe naira 50,000 cikin aljihu daga tallafin Kabiru Alhassan Rurum na Rano, Kibiya da Bunkure.
Yanzu haka ana gabatar da program ne na karɓan tallafin scholarship wanda ba mu taɓa tunani ko samu ba, sai yanzu Allah ya tabbatar mana da shi mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Muna godiya sosai, muna farin ciki. Abu ne ya zama memorable day wanda ba za mu taɓa manta da shi ba a rayuwarmu. Tun da aka kafa ABU ba a taɓa samun tallafi daga wani ɗan siyasa wanda ya ba da tallafi na naira 1,000 ba ga ɗaliban da suke yankin Rano Kibiya Bunkure, sai wannan jagorancin na Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Gaskiya muna godiya, ba a taɓa yi ba.
Comrade Shamsu Sa'idu Barkum kenan, ɗalibi a Jami'ar Tarayya ta Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna. Wanda kuma da alama mutan Barkum ɗin na cikin alherin gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Watakil dalili ma kenan da ya sanya aka jiyo Sufi Muhammad Barkum Bunkure na bayyana jin daɗin samun nasarar Abba akan APC daga kotun koli.
Allah izo ba Abba Kabiru, Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasara a zaɓe, kuka ce ba ku yadda ba, kuka tafi kotu. Ubangiji Allah izo tabbatar masa da haka. Dole mu zo mu yi wa Allah godiya. Allah Ubangiji isa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf fita kunya al'ummar da suka zo suka tsaya suka zaɓe shi, kuma suka zo suka tsaya masa a kotu. Dole kuma mu zo karamar hukumar Bunkure, irin mutanen da suka zo suka jajirce suka taimaka wa wannan tsari, musamman mai girma dan majalisar jiha na karamar hukumar Bunkure, yadda ya taimaka wa Kwankwasi yayi da kuma yake jibintar al'amuran matasan da suke local government din Bunkure. Gashi nan yanzu Allah ya zo ya bashi wannan damar, kuma yadda yake Abubuwa bisa mazaɓu daban-daban ike zuwa ike mu'amala da matasa da mata da dattawa. Dole mu yi wa Allah godiya bisa kuma na ji wani yayana muna yi wa Allah godiya tun da ka shigo siyasar ƙaramar hukumar Bunkure. Dama so muke ka baro ta municipal ɗin ka da Bunkure local gama, to ka koma Sure, in ka faɗi abin da kai a Sure sai ka zo mu yi siyasar da kai. Muna siyasar ta mutunci da mutuntawa, to kai amma muna gaya maka abin da kai a ƙaramar hukumar birni ba za ka yi mana shi a ƙaramar hukumar Bunkure.
Sufi Muhammad Barkum kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Su ma dai 'yan kasuwa a Kanan na ci gaba da bayyana matsayinsu dangane da wannan nasara ta Abba, musamman ganin yadda suka tsinci kai cikin rudani daga hukuncin kotu na biyan farko da nasara ta karkata ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sani Kabir mai Arsenal shine sakataren ƙungiyar ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa a kasuwar Muhammad Abubakar Rimi. Ya yaba da ƙoƙarin waɗansu jagororin kasuwar da suka yi hoɓasa domin ganin wannan nasara ta tabbata.
Miƙa saƙon mu ga mai girma MD bisa al'umma da ya haɗa 'yan kasuwa da masoyansa gaba ɗaya, muka je muka tare mai girma gwamna har kusan ƙarfe 11. Sannan kuma da namijin ƙoƙari da mai girma MD Abdul B Hussein da SA nashi wanda mai girma gwamna ya turo mana, Honorable Musubawu Abdullahi Shado, bisa namijin ƙoƙari da suka yi a wannan gwagwarmaya da aka yi ta shari'a na tattara al'umma a yi ta addu'o'i da malamai a gaban mu, mu shaida ne. Sannan kuma mai girma MD na kasuwa Muhammadu Abubakar Rimi, mai girma gwamna laya ta yi kyan rufi bisa namijin ƙoƙari da ya yi wajen haɗa manyan 'yan kasuwa da matsakaita domin a zo a tabbatar da cewa kasuwar Sabon Gari ta dawo saiti.
Amma wasu suna kallon shi wannan MD naku na ita kasuwar ba ɗan kasuwar ba ne, wasu suna cewa ma bai san ma kasuwancin ba.
A'a, ai ɗan kasuwa ne. Mu ne muka yi roƙo, muka yi kira da mai girma gwamna da ya tabbatar mana da ɗan kasuwa na kasuwar Sabon Gari, kuma aka ba da shi.
Sani Kabir mai Arsenal kenan daga kasuwar Abubakar Rimi ta Sabon Gari a nan Kano. Har yanzu dai muna ga ɓangaren 'yan kasuwar da shi ma Bashir Salisu Jantaro ya zo a madadin 'yan kasuwar Ƙofar Wambai domin bayyana farin ciki dangane da samun tabbaci ga ci gaban kasuwar biyo bayan samun shugaba Wali Ɗan Cana, ƙari kan samun nasarar Abban Kanawa.
Mune wa Allah godiya, muna kuma yi wa ainihin gwamnati godiya da wannan mukami da ya dawo hannunmu, dama a hannunmu yake bayan gwagwarmaya. To sannan kuma muna yi wa kwamishinan kasuwanci godiya da kuma ainihin jinjina da wannan ɗingimemiyar kujera da ya ɗauka ibamu a kasuwar Ƙofar Wambai. Ita ce kujerar Abdullahi Wali Dan Cana. Wali Dan Cana ya ɗauki kujera ya tsindima ta a daidai inda take, domin ɗan cikin kasuwa ne, tare muke, ya san matsatsalinmu, ya san harkokinmu, ya san komai. To shine muke wa Allah godiya, kuma muna miƙa godiyarmu da kuma bangajiya ta ainihin samun wannan kotu da ta
Amma ta ina kake gani ita gwamnatin jihar Kano za ta taimaki harkokin kasuwanci, musamman kasuwar kuma?
Ai yau a ce an ɗauko maka wani baƙo wanda baka san shi ba, an kawo maka shi, an ce ya mulke ka ko ya jagorance ka, a nan ne zaka samu matsala. Amma wanda ya san kasuwar, ya san matsalar kasuwar, ya san menene ake nema a kasuwar, shine fa aka ɗauko aka saka mana, aka kawo mana kasuwar nan. Muke wa Allah godiya da haka. Bayan haka kuma sai ainihin mutanen kasuwar Ƙofar Bai da su ba mu haɗin kai domin ayyuka za mu fara yanzu.
Matashi Bashir Salisu Jantaro kenan daga kasuwar Ƙofar Wambai a nan Kano. Su ma dai ma'aikatan tashar mota ta Kano Line sun ce samun nasara Abba Gida Gidan tamkar nasara ce ga haɓakar neman abincinsa a wannan tasha. Kamar yadda shugaban ƙungiyar Muttaka Bala Suleiman Tanka ke tabbatar da taimakon da aka yi musu tun a matakin farko na kamawar gwamnatin Kwankwasiyar.
Domin da an tattaro mu an watso mu kan titi, mun rasa inda za mu zauna. Kullum muna kan titi muna fama da ma'aikata kala kala, amma gwamnatin nan tana ci mai albarka. Mai girma gwamna aka ba mu dama muka koma cikin wannan guri, muka zauna, muka ci gaba da neman abincin mu. Tun daga wannan lokaci muka shiga addu'a, muke faman addu'a, muke faman addu'a har Allah ya ba da wannan dama, wannan nasara ta samu. To mai girma gwamna, muna taya murna, kuma ba zan gushe ba sai ne mai girma kwamishinan transport Dugwal godiya. Allah ya saka masa da alheri, domin an sa mana kwamishina mai adalci, mai mutunci, mai tausayi, domin harkar transport ta Kano ba taɓa ci gaba da Dugwal ya zo. Kuma haka yanzu da Allah ya ƙara kawo ci gaba ya bayyana a harkar.
A naku ɓangaren, wataƙila wani tallafi za ku bayar wajen ganin gwamnatin ta tafi yadda ya kamata misali?
Tallafin da za mu bayar babba ne guda ɗaya. Allah na mu kula da gurin neman abincin mu, mu kula da motocin mu, mu kula da sabis ɗin motocin mu, saboda gudun accident da kuma parking akan titi, ba za mu yi parking na kuskure ba.
To amma ina bukatun ku ga gwamnatin misali?
To bukatun mu dai muna roƙon mai girma gwamna, kamar yadda aka zo aka duba tashar mota ta Kano Line da ke ƙofar Nasarawa, tsohuwar Kano Line. A ga ba kwalbatoci da 'yan gyare-gyaren da za a yi mana, to muna roƙon gwamnati.
Mutaka Bala Suleiman Tanka kenan, shugaban ƙungiyar jami'an tashar mota ta ƙofar Nasarawa, tsohuwar Kano Line. Da wannan kuma masu sauraro, mu ɗan tsagaita ga masu yin san barka ga samun nasarar Abba a kotun koli. Mu ɗan yi ratse domin ɗaukar saƙon mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da ke fita ta bakin Honorable Musa Mujahid Zaitawa, wanda ya ce ya wakilci sanatan a bikin ƙaddamar da wata gidauniya domin tallafawa ilimi ga masu rauni a jihar Kano.
Mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, His Excellency Sanata Barau Jibrin, ya wakilta ni domin ziyartar taron gidauniyar Tauba Foundation International ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wadda yarsa Hajiya Batulu take kula da wannan gidauniya ta asasa alkhairi akan ilimin 'ya'yan talakawa da marayu a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Wannan yunkuri ya zo a daidai lokacin da shi wannan ɗan majalisa burinsa a rayuwa ya gina rayuwar al'umma, wanda ya ɗauki nauyin karatun scholarship na 'yan talakawa na Kano ta Arewa, ya gina Open University guda huɗu a Kano ta Arewa, ya mai da kwaleji ta koma university a garin Bichi, Kano ta Arewa. Yau Allah ya sa cikin ƙudurar Ubangiji ya ga wannan yunkuri da Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata yake sama da shekara 70 domin inganta rayuwar 'ya'yan talakawa da marayu, ya ga ba zai ƙasa a gwiwa ba, ya zama wajibi ya tallafa da gudunmowar naira miliyan 10 domin ci gaba da asasa wannan alkhairi a jihar Kano.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa kenan, hadimi ga sanatocin yankin arewacin ƙasa a jam'iyyar APC. APC da shugabanta na ƙaramar hukumar Ungogo, Alhaji Abdulrazak Bello Inusawa, ke yin warware zare da abawa dangane da aikin wani titi a layin Madugu cikin unguwar Bacirawa. Aikin da ke cewa ya wajabta wa kansa aika saƙon godiya ga tsohon wakilin Ungogo da Minjibir, Sani Ma'aruf Mai Wake. Musamman maganin yadda ya ce ya tsewar daka har aka kammala aikin wannan titi duk da cewa baya kan kujerar wakilci.
Mun jajirtaccen mutum ne wanda a lokacin da yake kan kujera yana kawo aiki, yana bibiya, ana kaddamarwa. Tun da muke a Ungogo da Minjibir ba mu taɓa samun ɗan majalisar tarayya da ya ayyuka irin nasa da ya taɓa al'umma ba. Ba ya taɓa kowane ɓangare na rayuwa, na makarantu, na asibiti da dukkan ɓangarori na rayuwa. To abin yabawa a nan shine a lokacin da yake kan kujera ya shigar da ayyuka, ya ba ayyuka, an zo an yi ayyuka. Kuma yanzu ma da baya kan kujera yana bibiyar ragowar ayyukan da ba su fito ba wanda ya shigar. Wannan shine babban abin farin ciki da yabawa da kuma ganin jajircewarsa da ƙoƙarinsa akan wannan al'amari. Ba da jimawa wannan ba, bayan kaddamar da wannan titin, an kaddamar da kayayyakin asibiti wanda aka gina katafare a Bacirawa, wanda mun je mun karɓi kayan nan kuma an saka su a asibiti, sun haɗa abubuwa da yawa, akwai fitilu, akwai aikin asibiti.
Alhaji Abdulrazak Bello Inusawa kenan, shugaban jam'iyyar APC a karamar hukumar Ungogo. Su kuwa matasan karamar hukumar Nasarawa yabawa suke ga cin gajiyar wakilcin da Honorable Hassan Shehu Hussaini ke musu a zauren majalisar tarayya. Gajiya ce da Hash Foundation ke cewa ta shaida ba da tallafi ga ɗaliban yankin 250, kamar yadda ma'ajin gidauniyar Abdullahi Ado Marcelo ke ƙarin haske.
Dama a baya mun faɗa, mun shiga da kai lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Nasarawa, mun ce za ka yi abin da ba wani ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Nasarawa da ya taɓa yin abin da za ka yi. Kuma gashi Allah ya nuna mana wannan rana, ka kirawo yara 250 dukkan mazaɓin da suke ƙaramar hukumar Nasarawa 11, ka tabbatar da cewa ka biya musu, ido ya gani. Kuma mu ma gashi mun zo muna shaidawa neko mutum 250 an kawo su ana musu tamfrim na waɗanda za su cike wannan jam na university kala-kala. To wannan ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Bangaren ilimi, kamar yadda Kwankwaso ya ɗauka, kai ma ka ɗora, to kaga kai ma ka zama Kwankwaso na ƙaramar hukumar Nasarawa. Bayan haka dama gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce zai ba wa ilimi gata. To muna alfahari da kai da ka zo akan cewa kai ma za ka ɗora akan gwamna abin da ya faɗa. Ilimi ya samu gata a ƙaramar hukumar Nasarawa. Yaran nan da wanda ya samu ya tsinci kansa a cikin wannan tamfrim da kuma neko da aka biya masa, dan Allah ku dage ku tabbatar abin da kuka je yi kun yi. Mun tura ku ne ku yi karatu saboda Honorable Hassan Hussein ya alfahari da ku.
Baya ga Abdullahi Ado Maselan, shi ma matashi da ke shirin fara karatu a jami'a, Naziru Abubakar daga mazaɓar Hotoron Arewa, ya yi godiya ga wakilin ƙaramar hukumar Nasarawan bisa tallafin da suka samu daga gare shi.
Mun zo nan ne domin yin thumbprint na JAMB da ɗan majalisar tarayyar mu na ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Hassan Shehu Yusuf, ya biya mana tare da mu da 'yan uwana ɗalibai mu 250. Muna godiya da wannan tagomashi da aka mana. Sannan ina mai shawartar 'yan uwana ɗalibai da mu tsaya mu yi karatun nan da gaske, domin wannan babbar dama ce ta zo mana a matsayin mu na 'ya'yan talakawa aka biya mana wannan karatu, kuma da ƙudirin zai in ka ci JAMB nan Allah ya samu wuce zai biya mana mu ci gaba da yin makarantar gaba da sakandare, jami'a kenan, har zuwa mu gama. Da fatan za mu yi karatun da gaske, kuma muna masu miƙa godiya da jinjina a gare shi. Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya ci gaba da yi bayan mu a ƙara yin wasu.
Matashi Naziru Abubakar, ɗalibi a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Shi kuwa takwaransa Naziru Zakir Ɗaiba zuwa yayi domin shaidawa duniya irin ci gaban da waɗansu unguwanni a ƙaramar hukumar Dala ke samu. Daga irin hoɓasar da madugun Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ke musu, da har ta kai ga sun samu saukar ruwan famfo a yankin tamkar saukar ruwan sama.
Gode wa Allah akan wannan abu da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kafa mana na Kwankwasiya. Mun samu ci gaba na ungoyin Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa, Mil Tara da Wanau. Gode masa saboda wannan ruwa da ya kunno wa al'ummar wannan yanki. Mu gode wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na irin ruwa ne?
Ruwan famfo mana, ana kunna wani ruwa ne in ba na famfo ba?
Da can ba a samu.
Babu, shekara 30 ba mu san wani maganar ruwa ba, sai da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya samar da shi.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi yake mulkin Kano?
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 2011 shi ya samar da wannan ruwa, sannan da Ganduje ya zo ya rufe shi, aka sa kankar aka rufe wannan ruwa, sannan yanzu kuma mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo ya kunna shi. So da haka dole mu zo mu yi wannan godiya, mu gode wa Comrade Amina Abdulsalam, sannan mu gode wa kwamishinan ruwa Injiniya Dr. Ali Haruna Makoda.
Yayin da Naziru Zakirai daga ƙaramar hukumar Dala ke wannan batu, can daga ƙaramar hukumar Fagge kuwa mun karɓi bakoncin Abdulhamid Mahmud da ke aika saƙon godiya ga jagoran jam'iyyar NNPP da ke yankin, tare da yin kira a gare su da su duba cancantar Bibi Sale Java domin ganin ya tabbata shugaban ƙaramar hukumar Fagge idan lokaci ya yi.
Abin da ya shafi ɓangaren ilimi da biya wa yara kuɗin makaranta, ɗaukar nauyin yara 'yan makaranta kamar ɓangaren islamiyya, da kuma abin da ya shafi biya wa yara kuɗin WAEC da NECO, duk wannan aikinsa ne. Abu ne wanda yake sananne a cikin garin Jaba da kuma kewayen karamar hukumar Fagge gabaki ɗaya. Duk inda ka shiga kace Bibi Sale, an san wannan abubuwan ayyukansa ne wannan. Na ga mutum ne wanda yake shi tun kafin a ce ya samu wani mukami na gwamnati, mutum ne ɗan kasuwa, amma yake ɗiban kuɗinsa shine gina bohol. Yanzu a nan cikin garin Jaba da kewaye, ko shi ba zai iya gaya ma bohol guda nawa ya haƙa ba da kuɗinsa, wanda al'ummar garin Jaba suke shan ruwa da kewaye. Ka kamar damunan nan da ta wuce, akwai mutane da dama wanda gidajensu ya rurrushe, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen gina musu ɗakuna da katangu da sauran duk irin wannan abubuwan. Kudirin da muke da shi yanzu, kamar yadda al'umma suke kiransa da ya fito takarar shugaban karamar hukumar Fagge, wannan kudirin shi muke roƙon mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da a ɗauko mana Bibi Sale a gwada shi, domin mutum ne haziki wanda yake cewar lallai tun kafin ma ya samu wani matsayi a gwamnati yana ɗiban dukiyarsa yana taimakon al'umma.
Abdulhamid Mahmud kenan a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Fagge. Idan muka koma kan masu son barka ga siraɗin da Kwankwasiya ta tsallake kuwa, mun tare ɗan diram ne bayan aika saƙon godiya. Ya ce yanzu babu abin da ke gabansu sama da bin Abba gida-gida da addu'a domin fitar kunyar Kanawan da suka yi masa halacci.
Malamai da mata da maza, irin yadda aka yi tawa mai girma gwamna addu'a, to ya kamata yanzu ma mu ci gaba da taya da addu'a domin irin nauyin da yake kansa Allah ya sauke masa hi, domin ko ba komai irin yadda ya ɗauko tarago tarago na al'umma, kamata mu ci gaba da taya mai girma gwamna da addu'a domin wannan nauyin ya kamata a taya da addu'a domin ya sauke shi.
Wannan tarago ya ɗauko?
To tarago na al'umma mana, kana gani radda ya dawo daga Abuja nan, irin garin nan kai ka ci gaba ɗaya mutanen Kano ne suka fito. To mu ƴan Kwankwasiya ba abin da za mu yi illa mu ci gaba da taya gwamna da addu'a, kuma mu ci gaba da addu'a mu ma Allah ya sa al'ummar Kano su amfana, mu ma ƴan siyasa mu amfana.
'Yan Kwankwasiya ne suka zo wancan gurin ke.
Ai shine na gaya ma, ai al'ummar jihar Kano ba a taɓa samun yanayi da aka samu nau'i mutanen Kano suka fito rankwace kof suka tsaya suka dinga addu'a domin nasarar jihar Kano, domin nasarar mai girma gwamna. Mu ci gaba da godiya ainihin masu mukamai musamman a wannan gwamnati irin su ainihin Alhaji na Goda da hida mai girma mai magana da yawun gwamna Sunusu Bature Dawakin Tofa, irin su Jamilu Danbatta, muna musu cikakkiyar godiya, irin su Bayar Sanata, irin yadda kuka dinga wayewa da mutane kai har Allah ya kama wannan nasara.
Yayin da matashi mun tare ɗan diram na kwanar Damawa ke wannan batu, shi ko Ibrahim Nuhu ɗan auta daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya zo domin mika saƙon taya murna ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da yin godiya ga Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa baiwa ɗan asalin yankin su mukami a kunshin gwamnatin Kano.
In yi godiya ga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a bisa wannan ni'ima da Allah ya mana. Abu na biyu kuma, ina so in godiya ga Abba Gida Gida, ya ɗauko ɗan mazaɓanmu Allah Baban Gida Sani ya yi masa mukami a Ɗan Batta Local Government. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abu na uku kuma, ina so in yi kira ga wannan sanatan Barau Jibrin. Mu muna mazaɓar Ɗan Batta, mazaɓun mu guda uku. Mu ana gwamnati mu san ana yi. Akalla yanzu haka muna da hanya wadda take ta kai guda huɗu ko biyar. Mu a ɓangaren mu bai taɓa mu ba. Hanyar mu ta farko ta tashi.
Daga Ɗanbatta Gabas ta bi ta mazaɓar Gwarabjawa, ta shiga mazaɓar Saidawa, ta shiga mazaɓar Fagwalawa, ta ƙare a Koren Ɗanbatta. Eh, wannan mazaɓar mu ce, muna buƙatar hanya a nan. Muna da hanya wadda ta yi daga Saidawa, Garabza, Mahuta, ta kai ta ƙare a Zakirai, ta hau kan wancan tafiya hanya mai tafiya Ɗanbatta. Muna da hanya wadda ta yi daga Fagwalawa, Makera zuwa Larabar Takuya. Ita ma mu san ana yi ba, mu kaman ba Ɗanbatta ba, kaman a lokar gamin muke ba, mu san ana demokuraɗiyya ba.
Ibrahim Nuhu ɗan auta kenan daga mazaɓar Fagwalawa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Da yake kuma kowane rukuni cikin al'ummar Kanan akwai irin ma'aunin da yake amfani da shi akan nasarar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu a hukuncin ƙarshe daga kotun ƙoli. Bayan ji daga bakunan 'yan siyasa, teburin kowane gauta ya ga dacewar jin ta bakin ulama'u domin gane tasu fahimtar dangane da makomar Kano ƙarƙashin mulkin Abba Gida Gida. Ga Dr. Yahuza Gwani.
Mai girman gwamna, tabbas ka ga yadda aka nuna maka ƙauna, amma kada ka manta kuma ka ga yadda aka nuna maka ƙiyayya. Akwai ƙiyayya, akwai soyayya, duka ka gansu. Da waɗanda suka nuna ƙiyayyan nan da waɗanda suka nuna soyayyan nan, yanzu Allah Maɗaukin Sarki ya ɗauki jagorancin su ya baka. To wannan yana nuna cewa lalle duka da masoyi da shi maƙiyi dukkansu suna buƙatar ko wajibi ne lalle dukkansu a yi musu adalci. Idan Allah Maɗaukin Sarki ya taimake ka, ka kalli kowa da idon rahama, ya zama cewa kana kai rahama, kai tausayi, kai iya bakin ƙoƙarin ka wajen yin adalci, to wannan shine abin da zai sa a ce insha Allah ka ci jarrabawa kuma ka yi abin alasan barka. Wannan jiha tamu, mai girma gwamna, lalle lalle a kalle ta sosai ido kallo wato na basira. Akwai matsaloli da muke da su da yawa waɗanda ka fi ni sanin su a matsayinka da ka zo yanzu kana gwamnati ko har ma ka riga ka zama gwamna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Dr. Yahuza Gwani muke naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango. Sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Suda da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.